الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ne ga watan biyu na shekarar musulunci ta 1448, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 26 ga watan bakwai na shekarar Bature ta 2026 miladiya. Za mu ɗora daga inda muka tsaya akan karatun littafin Kitabut Tauhid, littafin Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, wadda muna nan a cikin babu ma ja'a fil musawwirina, babin da ya zo akan masu ta'ammali da gumaka ko hotuna, wadda a karatun da ya gabata mun karanta hadisi ƙwaya ɗaya na Abi Huraira da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa babu wanda ya fi kowa zalunci face wanda zai yi kwafa halitta kamar halittar Ubangiji daidai da ƙwayar zarra, ko ya halicci daidai da abin da yake ƙwaya, sannan kuma a ranar alƙiyama a zo a ce sai ya busa mata rai. Har ma a cikin hadisan da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne mai yin hoto, mai zanawa da mai sassaƙawa, za a sanya shi a ranar alƙiyama ana masa azaba, a ce sai ya busa masa rai, kuma ba zai iya ba. To yanzu hadisin Muslim za mu karanta daga Abil Hayyaj. Qala, ya ce qala li Ali bin Abi Talib kenan, ya ce Sayyidina Ali ya ce da ni, ala aba'athuka ala ma ba'athani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin annabi ya taɓa aikenka da irin abin da ni ma ya aike ni? Yace ni abin da annabi ya taɓa aike na na isar da saƙo, ya ce min Allah ta da'a suratan illa ɓamastaha. Ya ce kada ka sake ka taɓa barin hoto a gidanka face ka goge shi, ma'ana kar ka bar zane na gunki a gidanka face ka goge shi. Sannan hoton da ake liƙawa ko a kafe a jikin bango, kada ka bar shi a gidanka face sai ka yage shi. Yace wala qabaran mushrifan illa sawaitahu. Yace kada ka bar kabari wanda yake mai tudu face sai ka daidaita shi da ƙasa. Shi a ƙa'ida kabari ana buƙatar tudunsa kada ya wuce iyaka, tudunsa ɗami ɗaya ne, indai wannan shi ne ɗami ɗaya daga babban ɗan yatsa sai ka buɗe manuniyarka, ma'ana kenan santimita 25, haka ake buƙatar tudun kabari. Amma irin wannan kaburburan da za a yi tudu sosai, To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, balle kuma waɗanda suke masa gini. Daga kabari an yi masa gini kusan hawa biyu ko uku, an shafe shi da siminti, an mar fenti, kuma an zo an rubuta Shehu wane ne a ciki ko Alhaji wane ne a cikin wannan kabari. Balle kuma kabarin da za a gine shi a yi masa hubbare, kamar yadda aka yi wa kabarin Sheikh Usman Dan Fodiyo a Sokoto, ake bautar kabari a gun. To duk wannan ya saba wa shari'a, haramun ne, shirka ake yi. Kamar yadda idan ka je ka a cikin birnin Kano makabartar waliyai, za ka yi ta ganin kaburbura da dama da wai na waliyai ne, an musu ado, an ƙawata su, har ma da wayar ɗin wuta yana ta walwali. Ko mun dare akwai masu ziyara. In ka je ka kai ziyara, kai addu'a, kuma ka jefa kuɗi a ciki. In kuɗin aka tabbatar ya taru, sai a zo a sa ɗan makulli a buɗe, a shiga a kwashe a wuce, wai albarkar Shehu ce kenan wannan. To duk wannan ana yi. Kuma wannan ni ba labari ba ne, ganau ne ni, ba jiyau ba. Na ga mace da ta je ta tsugunna a wani kabari mai farin fenti tas yake, an yi masa fenti fari tas. Ta tsugunna a gaban kabarin, an gine shi ya kawo kusan ya kai tsawon mutum saboda gininsa, an tada shi tsaye sosai, kuma an yi murfi. Waɗanda suke masu babban mukami su suna iya shiga, za a buɗe musu su shiga ciki su yi addu'a. Wanda kuma na baya-baya ne shi sai dai addu'a daga bayan kabarin, ya jefa abin da zai jefa. To shine na ga wata mata ta tsugunna tana ta roƙon wannan na cikin kabarin wai ya ba ta aihuwa, ita aihuwa ne ba ta yi. Bautar gumaka asali ta samo asali ne da hoto. Mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, waɗanda suke bautawa Ya'uqa, Yaghusa da kuma Nasra, da kaji Allah ya bayani akan su, wala ya'uqa wa yaghusa wa nasra wa qad adallu kaseera wala tazid adh-dhalimina illa dalala. To wannan da kaji an yi labarin su Ya'uqa da Yaghusa da Nasra, dukkanin mutanen kirki ne a wannan lokacin. Amma yayin da suka mutu, sai mabiyansu da almajiransu sai suka ce, to ya kamata mu zana hotonsu don muke tunawa da su. Shi ne sai suka zana hoton, sai ake kafewa a sai a je in aka zana, sai a je a ajiye a majalisu. Duk wani majalisi gurin zama sai a zauna, daga an zo sai ake tuna mutanen kirki. Kuma babban abin kirkin da suka yi fa, mafi girman abin kirkin shine in an zo a majalisa suna yi wa mutane farau-farau a sha. Farau-farau dai da ka sani, wanda ake haɗawa da ɗan gari da ruwa, to shi suke yi. In an zo an zauna a majalisa ko in za a tafi aikin hajji, za su je su hanyar da ake wucewa, sai su yi wannan farau-farau ɗin, ana zuwa ana sha ba tare da sun karɓi komai ba. To shi ne ya ba su wannan daraja, suka zama mutanen kirki. To ina ga wanda shi kuma zai ci ba shi da aiki sai dai yake dafo abinci yana fitowa da shi. Mai farau-farau ma an girmama shi, balle mai dafa shinkafa da miya da nama ko jalaf. To haka ake yi. Da suka mutu aka ce a ai mutumin kirki ya mutu, ya zana hotonsa, ya je a kafe a majalisai. In an zo duk wanda ya gani sai ya shafa ma hoton, yau ya shafa hoton mutumin kirki. Daga baya abu da ya kamari sai aka ce to ai kawai yanzu gumakansu za a sassaƙa. Kawai aka samu itace aka sassaƙa gunki mai kama da su. Wasu suka samo taɓo suka gina gunki mai kama da waɗannan mutane, ake ajiyewa a majalisu, ko an ya zo sai ya shafa ni. Daga nan sai shaiɗan ya sake ƙawata musu Cewa to ai waɗannan ya kamata idan an zo ake ɗan jinjina musu, ba iya shafa ba, a jinjina musu. Kowa ya zo sai ya yi musu jinjina. Daga nan shaidan ya ba da dama, ya ba da shawarar to in an zo ba iya jinjina, bayan an jinjina a ɗan risina, a ɗan yi ƙasa ƙasa haka. Da haka da haka har sai da shaidan ya kai su ga in an zo ake kwantawa ana musu sujada, sun zama alloli. To asali ka ji masifar da hoto ya haifar a duniya, shi ne ya haifar da bautar gumaka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yi tsawa a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi a kai. Shi ne Allah madaukakin sarki ya ce, wa yawma yahshuruhum wa ma ya'buduna min dunillah. Yayin da za a tashi kafirai a ran alkiyama da wanda suke bautawa wanda ba Allah ba, fa yaqulu, za a ce da su, a antum adlaltum ibadi haula am hum adallu sabil? Ku ne kuka batar da waɗannan bayin nawa ko su suka kaucewa hanya? Qalu, sai su ce, subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji, ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Bai dace a gare mu ba mu riƙi wani wanda ba kai ba, wasu waɗanda ba kai ba a matsayin su ne masoyanmu. Walakin matta'atahum wa aba'ahum hatta nasu zikira wa kanu qauman bura. Yace sai dai kawai su sun kasance matta'atahum, jin daɗin su ne da su da iyayensu, suka hilace mu, suka rinjaye mu har muka manta ambatanka. Kuma su dama sun kasance mutane ne masu wato girman zunubi. Allah madaukakin sarki ya ce faqad kazzabtum, ko kuma faqad kazzabukum bima taquluna. Allah ya ce to kun ƙaryata kanku akan abin da kuma kuke faɗa. Sun fa mutu suna shirkar, amma yau gashi an zo an haɗu da Allah ana nema a barranta. Hatta Annabi Isa da shi da Kiristoci da suka ce shi Allah ne, sai da ya barranta da su a ranar alƙiyama. Allah ya ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaina min dunillah. Kai ne kace da mutananka su riƙe ka da kai da mahaifiyarka su bar Allah? Qala, Annabi Isa ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin. Ni bai dace a gare ni na faɗi abin da ba gaskiya ba. In na gaya musu ma ka sani, domin yadda kake kai Ubangiji, ta'alamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub. Ka san abin da yake zuciyata, ni ko ban san abin da yake tattare da kai ba ya Ubangiji, ka san gaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budullaha rabbi wa rabbakum. Ba abin da nake ce musu face abin da ka umarce ni shine su bauta Ubangiji na da kuma nasu duk ɗaya ne. To kaga a ran alƙiyama ma an yi wannan bara'ar tsakanin Annabi Isa da waɗanda suke cewa shi Allah ne. Allah zai sake cewa da mushrikan an tashe su, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika. Allah zai ce da mala'iku, a ha'ula'i iyyakum kanu ya'buduna? Kasan akwai masu bautar mala'iku. Allah zai ce su waɗannan ku kuka umarce su su bauta muku? Ku kaɗai suke bautawa, ba sa bauta muku. Ku kuka yi musu umarnin haka? Qalu, sai Ubangiji, sai mala'iku su ce subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim. A'a, ai Kai ne majibincin lamarinmu ba su ba. Bal kanu ya'buduna aljinna, kawai aljanu suke bautawa. Aktsaruhum bihim mu'minun, mafi yawan su da su suka yi imani. To wannan shine hadarin da duk wani wanda yake irin wannan shirkar ta dalilin ɗan ƙaramin abu ya ja shi har ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga su waɗannan ta dalilin hoto ne aka shiga wannan yanayi, suka jefa kansu a bala'in da Allah subhanahu wa ta'ala yake tuhumarsu. To shi yasa hatta ziyarar kabari sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ta. Da Annabi ya ce zurul qubura fa innaha tudhakkirukum al-akhirah ko tudhakkirukum al-mauta. Idan kuka ziyarci kabari zai ke tuna muku da mutuwa. In kuka ziyarci kabari, ganin wanda yake kwancen nan, kamar yadda kake da wayo shi ma yana da wannan wayan, amma kuma gashi nan abu ɗaya a kwance ba inda ya isa ya je. Yadda kake son duniya shi ma yana ƙaunar duniyar nan, wataƙila ma ya fi ka son duniyar, kuma gashi a kwance. In jin daɗi kake, shi ma ya ji daɗin duniyar, wataƙila ya fi ka jin daɗin duniyar, domin za ka iya ganin attajiri ne ma a kwance ko mai mulki, amma ga yau ya kwanta. Idan ‘ya'ya ne kake ji da su a duniya kana son su, to shi ma fa ya bar ‘ya'yan kuma yana ƙaunar su kamar yadda kake ƙaunar ‘ya'yanka, amma kuma ga gahi a kwance, kai kuma kana yawo. Wannan shi ne zai tabbatar maka da cewa ba dabarar ka ce ta tsaye da kai ba kai, shi ma kuma ba rahin dabararsa ce ta kwantar da shi a can ba, lokacin sa ne. Saboda haka duk wanda kaga ya mutu to ba gaggawa yayi ba. Shi ma wanda ina ta ƙarasa dama haske ya fara zuwa. Wanda ya mutu bai gaggawa ba.